Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara, ya yi nufi, ya yadda mu haɗu ta wannan kafa, wato ta Afirka TV 3, inda muke faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwanmu, wanda muna bayani akan ɗaya da cikin asali da ginshiki wanda da shi aka gina addini. To ginshikai ne guda biyu wanda da su aka gina addini, su ne madogara na duk wani abin da ya shafi addinin Musulunci: Alƙur'ani da hadisi. To muna bayani akan abin da ya shafi hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna kan gaban bayanin muhimmanci da matsayi na hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna bayani akan abu na uku na muhimmanci da matsayi na hadisi, shine ya zo ne ya yi bayanin Alkur'ani, ya yi tafsirin Alkur'ani. Shine bayanin da annabin Allah ya yi wa Alkur'ani, wanda za ka fahimci yau mutumin da zai fito ya ce maka ka riƙe Alkur'ani, ka watsar da duk wani abu, shi ne ka yadda da shi bayanin da zai maka da tafsirin da zai maka, amma kar ka yadda da na annabin Allah, kar ka yadda da na sahabbai, kar ka yadda da na tabi'ai da wanda suka biyo su. Su iya zakwaran kawai iyakacin Alkur'ani suke karantawa, ba bayani, ba tafsiri, babu komai. Shi ne yau ya fahimci Alkur'ani ya ce zai maka tafsiri. Akwai jahilci da rashin adalci da rashin sanin ya kamata da rashin girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan. Annabin Allah aka saukar Alkur'ani, yana tare da sahabbansa, dubai musu bayani ba, shiru yayi, sai dai ya zo a saukar da Alkur'ani, ya zo ya karanta musu su karanta, shi kenan an gama an wuce gurin. La shakka wannan wauta ne da jahilci yake kai mutum ga wannan, wanda makiya kamar yadda na faɗa sun yi amfani da wannan don yin zagon kasa ga Alkur'ani, ko mu ce ga addinin Musulunci, su rusa shi, wanda sun samu wanda suke jela ne da ake jan su, ake ɗora su, ake biya masu bukatunsu don cimma wannan buri, wanda wannan kuma ba zai yiwu ba. Wannan kawai daɗa ta da al'umma ake su tashi tsaye, wanda wannan shine gaba da muke a kai na mai da hankalinsu wajen karantar da hadisi kamar yadda aka mai da hankali wajen kiyaye da karanta da haddace Alkur'ani. Samar da sangayoyi, bal cikin sangayoyin da ake karatun Alkur'ani a samar da abin da ya shafi karantar da hadisi. Wannan shi zai gina cikakken mutum, mutum da za a yi alfahari da shi, mutum da al'umma za ta gamsu da ɗabi'unsa. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda haka yadda muke kulawa da Alƙur'ani, wannan abu ne a yaba, mu karanta shi, mu karanta riwayoyi, saboda su waɗannan duk abubuwan suna da alaƙa da abin da muka faɗa na isnadi. Ba don isnadin ba, waɗannan riwayoyin ina ka samo su? Su ma dai ta wannan hanyar aka tabbatar da su.
Wanda ake cewa akwai riwayoyin shadda, duk an gina su ne ta hanyar isnadi. Saboda haka hadisi, kamar yadda na ɗauko a baya nake son na buga misali, zaka ga da yawa Allah ya yi umarni a bauta masa, kada a yi shirka da shi, sai ya ce a kyautata wa iyaye. Ta yaya za a kyautata wa iyayen? La shakka ya faɗa can wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. To amma wa ya fi cancanta ko ya fi wajen a bashi wannan hakki na kulawa da tausasawa? Kaga wannan Alkur'ani ba za ka iya cewa uba ko uwa ba, don Allah ya ce wa abudullah wala tushriku shay'a wa bil walidaini ihsana wa qadara rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To amma hadisi ne ya zo an tambayi manzon Allah, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati, waye cikin mutane ya fi cancantan kyautata abota da shi? Annabin Allah sai ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ce sai wa bayan mahaifiya? Ce ummuka, mahaifiyarka. Ce sai wa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ce na huɗu sai wa? Sai ce thumma abuka, sa'annan mahaifiyanka. Saboda haka kenan wannan bayanin Alƙur'ani ya zo a dunkule cewa a kyautata wa iyaye, a kula da hakkinsu, a girmama su. Amma waye a gaba? Tare da Alƙur'ani ya yi bayanin wahalan da uwa take sha, hamalatu ummu kurhan wa wada'atuhu kurha wahnan ala wahn. Saboda haka hadisi ya zo ya fito da waɗannan ma'anoni da bayanai wanda ba za a same su ba, ba za a girmama umarnin da ya zo Alƙur'ani ba sai an koma waɗannan hadisan wanda suna nan, an karance su, an fahimce su, an yi aiki da su. Saboda haka hadisi shine ganuwa da garkuwa ga Alƙur'ani. Ba zai yiwu a fahimci Alƙur'anin ba sai an haɗa da hadisi. Duko wanda ya ce ba haka ba, to la shakka in masani ne to yana da wata mummunan manufa. In kuma ba masani ba ne to ya san da wannan. Saboda haka yana da kyau ‘yan uwa, yadda muke kulawa da samar da mahaddata makarantu don haddan Alƙur'ani, sangayoyi don haddan Alƙur'ani, to dan Allah mu haɗa wannan tafiyar da haddace hadisan manzon Allah da fahimtansu. Ala sabilil misal, yanzu littafi ne guda ɗaya da duk ya karaɗa duniya wajen kulawa da shi ne Arba'unan Nawawiyya. Wannan fa wani kaso ne kaɗan wanda za ka ga abubuwa da yawa a cikin wannan da za a ce za a yi aiki da shi a karanta a fahimta, to ba ƙaramin gyara zai kawo cikin al'umma ba. Saboda haka hadisai sun zo daga cikin matsayi da martaba na hadisi ya zo ya yi bayanin Alƙur'ani. Abu na huɗu da hadisi cikin matsayinsa wanda yana ƙarƙashin wannan bayanin, Ya zo ya takaita wani abin da Alƙur'ani ya zo ya sake shi, ya yi itlaƙinsa. Ko ya faɗe shi a dunkule, wanda wannan mun yi bayani abubuwa da yawa, sallah, zakka, azumi da sauran abubuwan da suka shafi ibada. Alƙur'ani ya zo da su a dunkule, hadisi ya fassara su. To hadisi yakan ƙayyade wani abin da Alƙur'ani ya sake hukuncin a kansa. Misali, Allah Ta'ala ya faɗa a gurare daban-daban Alƙur'ani, hurrimat alaikumul maita waddam wa lahmul khinzir. Hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih. An haramta maku duk wani abu mushe da jini da naman alade da duk abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ko da sunan Allah amma ba don Allah ba. To a nan almaita, al a nan tana nufin istighraq, ya game dukkan wani abu mushe haramun ne a ci shi. To amma muna ta'amuli da abubuwan da muke ci wanda ba yanka su muke yi ba. Kaman kifi. Kifi. Sa'an nan Alƙur'ani bai bambance abin da ya mutu a tudu ko wanda yake rayuwa a tudu in mushensa da abin da yake rayuwa a ruwa mushensa, wanda hadisi ya ƙayyade. Hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadis Abdullah bin Umar, annabin Allah ce an halatta maku mushe guda biyu, nau'i biyu, da kifi da fara. Haka ba wanda zai kamo fara ya ce sai ya yanka ta tukunna, yadda ake yanka saniya ko rago ko tinkiya ko akuya ko kaza, a ce shi ma sai an kwantar da shi an yi bismillahi an yanka kafin a ci. Ko kifi ka ce mani sai an yanka shi, a ina aka samu ka ci kifin haka? In dai ka ce ƙur'ani za ka riƙe, kuma ƙur'ani ya yi itlaƙi, kaga ba inda za ka bambance shi. Wannan itlaƙin sai ka koma a sunna, ka koma hadisi. Haka bambance tsakanin abin da ya mutu kan tudu, mushen kan tudu, da abin da yake cikin ruwa. Duk mushe ya zo, hurimat alaikumul maita, wanda ƙayyade shin ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisin da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, game da mutanen da suka zo, insha Allah ta'ala wannan hadisin za mu tashi a kansa a gaba na gaba, lura da cewa lokaci ya cin mana a nan. So za mu dakata, sai a biyo mu wajen wannan bayani da muke yi na fito da alaƙan hadisi da Alƙur'ani da ba zai yiwu a raba su ba. A nan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.